Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka. Tawagar ECOWAS ta musamman ta ziyarci Nijar, ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da shugabannin mulkin sojin ƙasar a wani yunƙuri na maido da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulkin ƙasar. Tawagar masu shiga tsakani ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya na soji Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya samu ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani.
Tattaunawa kuka yi da shi?
To, mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani kenan.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce, wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci ba, zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin in je hotel ma kun watsa.
Amma na kai akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki.
Eh to, akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.
Gaya muna bisa kan wannan tattaunawa da kuka yi.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ce, mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku, mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu, sai shugabanni na sun ji.
Ziyarar masu shiga tsakani na zuwa ne kwana guda bayan da manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS suka ce sun saka ranar afkawa Nijar da yaki matsawar sojojin ba su mayar da Bazoum kan mulki ba. Sojojin mulkin sun tattauna da tawagar ECOWAS a birnin Yamai, to sai dai ba su yi bayani kan abubuwan da suka tattauna ba. Tattaunawan na zuwa ne daidai lokacin da aka yi ɗaukar dubban 'yan sa kai domin kare ƙasar daga farmakin ECOWAS. ECOWAS na son sojoji su mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mulki sare wadda suka sare shi tun ranar 25 ga watan Yuli. Juyin mulki da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa suka yi wa Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli ya janyo zafafan matakai daga ECOWAS. Makomar kwamitin na zuwa ne kwana ɗaya bayan ECOWAS ta ce taron manyan hafsoshinta na kwana 2 a birnin Accra ya saka ranar kai yaki Nijar. Kwamishinan harkokin siyasa na ECOWAS, Ambassador Abdul Fattah Musa, ya ambato cewa mun shirya shiga duk lokacin da aka bamu umarni, amma dai ECOWAS ya jaddada cewa duk da wancan matakin, kofofin sulhunta rikicin ta hanyar diflomasiyya za su ci gaba da kasancewa a buɗe. A baya wa'adin ECOWAS da ƙoƙarin diflomasiyya ba su iya tankwara sojoji masu mulki a Nijar ba wajen mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan karagar mulki. Wata majiya cikin kwamitin diflomasiyyan ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Abdulsalami Abubakar mai ritaya ta ce saɓanin ziyarar farko, a wannan karo sun sa ran samun kyakkyawar tarba daga shugabannin mulkin sojin Nijar. A farko rahotanni sun ce kwamitin Abdulsalam bai samu kyakkyawan tarba a Yamai ba, hasali ma jami'in diflomasiyya ba su iya shiga gari ba, daga filin jirgin sama suka tsaya. Babu masaniya akan irin tuntuɓa ta bayan fage da aka ci gaba da yi kan irin rikicin siyasa na Nijar kafin wannan lokaci, amma majiya daga kwamitin ta ce suna da kwarin gwiwa a wannan karo za su gana da Janar Abdurrahmani Tchiani. Ta ce duk da yake ECOWAS ta cimma wata matsaya a birnin Accra, amma har yanzu babu wadda yake so a yi yaki. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli, ga alama Nijar ta kara tsunduma cikin matsalolin tsaro. Da hare-haren masu ikirarin jihadi da zaman zulumi kan yiwuwar fuskantar matakin amfani da ƙarfin rundunar ko ta kwana daga ECOWAS. A baya-bayan nan masu ikirarin jihadi sun kai hari da ya yi sanadin kashin sojoji 17 ranar Talata da ta wuce a yankin Tillaberi. Haka zalika an kashe fararen hula duk dai a wannan rana akalla 31 a wasu hare-hare daban-daban duk dai a cikin iyaka Uku mai ƙaurin suna a jihar Tillaberi su ne mafi muni a jerin sabbin hare-hare da Nijar ta fuskanta tun bayan hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga mulki. A Yamai, matasa 'yan aikin sa kai ne da suka ɓullo don taya hukumomin aikin zaƙulo ɓata gari da katse hanzarin shiga da makamai da za a yi amfani da su wajen yakan Nijar sun fara zama alaƙaƙai ga mazaunan babban birnin. Akwai dai zarge-zargen cewa wasu na fakewa da aiki wajen tabka sace-sace da kuma cin zarafin masu ababen hawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai ga alama babban abin da ya fi damun masu mulki a fadar shugaban ƙasa yana can nesa, ɗaruruwan kilomitoci a tsallake iyakokin Nijar da wasu maƙota kamar Jamhuriyar Nijar, Benin da Najeriya. 'Yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi a yankin iyaka uku na Tillaberi a baya-bayan nan ya ƙara tsananta da hare-haren ta'addanci. A cikin abin da bai fi kwana 20 ba, mayaƙa masu alaƙa da ISIS da kuma Al-Ƙa'ida sun kashe sojojin Nijar fiye da 40 a jerin hare-hare guda takwas da suka kai. Masharhanta sun ce an shafe tsawon lokaci ba a ga yawan kai hare-hare irin wannan ba a jihar Tillaberi. Haka zalika, harin baya-bayan nan na ranar Talata wadda ya yi sanadiyyar an kashe sojoji 17 a wani kwanton ɓauna shine mafi muni a cikin hare-haren. Kwana 3 kafin sannan, wasu mahara sun yi kwanton ɓauna ga wani ayarin sojojin Rundunar Tsaron Ƙasa ta Sanam da ke sintiri, inda suka kashe mutum shida. Ƙaruwar hare-haren sun janyo ƙarin matsin lamba ga shugabannin juyin mulkin Nijar, waɗanda suka kafa hujja ta taɓarɓarewar tsaro wajen hamɓarar da Muhammad Bazoum. Ɓullar ƙungiyoyin matasa 'yan sa-kai a biranen Nijar kamar Yamai ya zama sanadin sanya damuwa a zukatan mazauna birnin. Ana zargin wasu ɓata-gari da fakewa da matasa wajen aikata sace-sace da cin zarafin masu ababen hawa. Wani ɗan ƙungiyar farar hula, Malam Sirajo Isa, ya shaidawa sashen Hausa na BBC cewa sun samu ƙorafe-ƙorafe daga mazauna birnin Yamai kan yadda matasan 'yan sa-kai suke tona asiri da wulaƙanta mutane da tozarta da sata da ma ƙone-ƙone dukiyoyin al'umma. Ya ce ba daidai ba ne mutane da suka fito suka ce za su kare doka da oda amma su buge da aikata abubuwa da za su jefa rayuwar mutane cikin ƙunci da fargaba. Sun tayar ma mutane hankali, mutane suna cikin ɗarɗar, suna cikin tsoro. Malam Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagoran 'yan sa-kai, ya ce suna ba da gudunmawa ne wajen gudanar da bincike kan ababen hawa don ganin wasu miyagun mutane ba su yi fasa ƙwaurin makamai zuwa cikin ƙasar ba. Ya ce duk lokacin da suka ga ɓata gari a cikinsu, suna ƙwace makamansu su damƙa su a hannun hukumomi. Wani mazauna birnin mai suna Malam Jamilu ya ce shugaban mulkin soji Janar Tchiani ya yi alƙawarin kare rayuka da dukiyoyin al'umman ƙasa bayan ya karɓi mulki, don haka bai kamata hukumomi su yi sakaci baiwa wasu tsirarun matasa damar keta haddin jama'a ba. Ya yi kira ga mahukunta su ɗauki mataki ƙazancewar lamarin. A cewarsa, Nijar ba ta yi lalacewar da za a bar wasu tsiraru waɗanda ya kira 'yan tasha tafka ta'asa da sunan kare al'umma ba. Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.